Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a. Wannan saiwar da na zo muku da shi sunanta Anisopus manii. Da Turanci da, sorry, da Hausa ana ce mata sakayau. Jama'a, ku dube ta da kyau, ana ce mata sakayau. Wannan ita ce maganin siga, diabetes. Wasu suna ce mata shi sweet killer. Wannan magani ita ce maganin diabetes sadidan. Mutum in ya juri jiƙa wannan da tsamiya, insha Allahu sai ya ba mu comment a comment section. Amma na fi so kafin mutum ya fara shan wannan maganin ya gwada sigan tukunna ya gani in akwai ci gaba ko babu. Jama'a, kar ku yi wasa da wannan. Idan kuka je wajen masu sai da magani, ku ce a baku sakayau ko a baku sweet killer, sunan shi kenan. Don Allah masu fama da ciwon siga, diabetes, ku duba da kyau ku gani, ga maganin shi nan, sakayau sunan shi. A dinga jiƙa shi ana sha da tsamiya. Idan ka nemi bokitin ka mai kyau, sai ka zuba ruwa ka jiƙa, ka sha kofi ɗaya da safe bayan ka ci abinci, kofi ɗaya da yamma bayan ka ci abinci. Don Allah ku jaraba kwana 5 ku gani ko 7, insha Allahu za a samu sauƙi. Sakayau da tsamiya. Don Allah ku, yanzu mutane suna tambaya na ina za su samu. In kuka je wajen masu sai da magani, ku ce a baku sakayau. Eh, sun san shi. This plant is for people with diabetes. Please give this a try. This is called the sweet killer. Look for it. In English, it's called Anisopus manii. Look for it, soak it with tamarind and be drinking the water. One cup in the morning, one cup in the evening. Inshallah, you will feel better. And it kills sugar. It doesn't give you just comfort. It kills the sugar. Please give this a try. Sunan shi Anisopus manii, pain sweet killer, sakayau. Sakayau, ku je gurin masu magani ku tambaya a baku sakayau. A daina shaye-shayen maganin asibitin nan, ba shi da amfani a jiki. Jama'a masu ciwon siga, 'yan uwana, ko kuma masu son kiyayewa ma za su iya dinga jiƙawa lokaci-lokaci haka suna sha da 'ya'yansu. Ma'asalam, ni ce ta.